Masu kallo, barkamu da shigowa cikin shirin na Ga Fili Ga Mai Doki a jerin shirye-shiryenmu na Kundin Kannywood. A yanzu muna tare da Hajiya Zainab Abubakar, wadda aka fi sani da Duduwa. Hajiya, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Ya masana'antar Kannywood?
Lafiya ƙalau wallahi, alhamdulillah.
Sai godiya.
Sai godiya, mun gode ma Allah, dan ba abin da za mu ce ma Kannywood.
To masha Allahu. Hajiya, an daɗe ana wannan gwagwarmaya. An shafe shekaru da dama tun ana jin ku a radiyo, aka je fara ganin ku a talabijin, har aka kawo ana yin waɗannan fina-finai waɗanda a yanzu har sun shiga yanar gizo.
Haka ne.
Ƙarni zuwa ƙarni.
Haka ne.
Menene bambancin ƙarnin baya da kuma wannan wanda kuka samu kanku a ciki a wannan masana'anta?
Eh to, yanzu mu dai a wannan ɗin ina ganin ya fi na da, dan na da ɗin kai bai waye ba.
To.
Amma na yanzu kai ya waye.
Ta wane irin wayewa kike nufi?
Eh to, inda kai ya waye, in an yi filafilan nan dai mutane za su siya. Da kwa sai dai a gan shi a talabijin.
Da kyauta ne ake sa musu domin nishaɗi.
Yawwa. Eh.
Yanzu kuma har ta kai mutane na iya zare kuɗaɗensu a aljihu Su saya su kalla.
su saya. Haka ne.
Faɗakarwa ce ko nishaɗantarwa kuke yi?
Wallahi duka aka haɗa.
Duka.
Eh, da faɗakarwa da nishaɗantarwa.
To ya magana kuma ɗan neman abin da za a sa aljihu?
Eh to, babu laifi. Babu laifi in an kirawo aka yi ana bayarwa.
Lokacin da kuka dubi cewar bari ku fara, kuke cikar da sha'awar cewa bari ku fara wannan harka ta fitowa a cikin fina-finai.
Eh.
Ke da wace niyya kika shiga?
Ni a gaskiya na shiga da niyyar da ike dai ina zaune haka, ba wata sana'a kake da ita ba. Kuma ya zamanto ma 'yar sana'a da kake da ita, ka san sha'anin sana'an nan ta yanzu dillanci ne, kyam nake zuwa. In ɗan siya in siyar. To sai ya zamanto ma kayan in ka siya ka zo aka siya bashi ba a biya.
A taƙaice zan iya cewa Baba Duduwa ta shigo harkar fina-finai domin ta nemi kuɗi.
To haka ɗin ne.
An samu ko kuma?
A alhamdulillahi ana samu.
Ana samu.
Ana samu.
Shin akwai wani wanda ya ja ra'ayinki ne ko ke a karan kanki ke ga akwai buƙatar tun da yanayin wancan kaya da kike kaiwa mutane ba sa biya ki faɗa cikin harkar fina-finai, ko kuma a'a wani ne ya miki tayi?
Ba wanda imin ta yi wallahi, haka kawai na ji raina dai yana so in shiga.
To ya wace alaƙa kika samu ko wace hanya kika samu kika faɗa, kuma da wanne kika fara?
Wa'anda na fara da su Sarauniya.
To.
Na Aminu.
Eh.
To da su muka fara domin suna yin filafilai, suna yin su sumbuka da sauransu, to kuma maƙota muke da su.
To.
Sai na kai kaina. Na ce Aminu ni ma ina son zan shiga.
Eh.
Sai ya ce to shikenan, duk ran da za a yi tun daga wuri ga wuri zan kirawo ki.
Masha Allah.
Yawwa.
To ya aka yi lokacin da aka kira ki?
Eh to, fim ɗin dai da muka fara yi na Sarauniya kake so in gaya maka?
Ƙwarai da gaske.
Mun fara da wani fim ana ce da shi Kainuwa.
Kainuwa.
Eh.
Eh, kin fito a matsayin wace rawa kika taka a cikin fim ɗin?
Eh to, ni dai ƙanwar uban Lubabatu Madaki ce a fim ɗin.
Allahu akbar. Lubabatu Madaki.
Eh, ni ƙanwar ubanta ce a fim ɗin.
Ita a budurwa ta fito ko ya?
Eh, a budurwa suka saka ta a fim ɗin.
A cikin fim ɗin?
Eh.
Yau kusan kamar shekara nawa kenan?
To ai shekarun da ai ka san yanzu dai somin fim ɗina dai a gaskiya ya wuce 20.
Ya fice shekara 20.
Ya wuce shekara 20 gaskiya, ya ɗara.
Ana ta gurzawa.
Muna ta yi dai a hankali a hankali, gashi har an saba kuma.
To bayan wannan na san da yawa akwai 'yan uwa da abokan arziki.
Eh.
Wasu su goyi bayan abin, wasu kuma su nuna ƙinsu da abin.
Eh.
Ya kika sha fama da irin waɗannan mabambantan ra'ayi na makusanta naki?
Eh, kamar 'yan uwana haka ko jama'a?
Eh, da 'yan uwa da abokai da kowa.
Ni 'yan uwana wallahi 100% ba su ce mun komai ba. Dan ni mahaifiyata ma hacca take cewa Allah ya ba da sa'a kafin Allah ya mata rasuwa. Sai ta ce Allah ya ba da sa'a.
Allah ji ƙanta da rahama.
Amin.
Yaran ki fa?
Yarana ba ruwansu. Dan shi guda ɗaya ne ma wannan wanda yake makaranta, in ya fita a dinga yan fim yan iska ne menene, duk ranar da aka kira na aikin fim sai i dinga cika ina batsewa. Sai na ƙyale shi ranar da muke gida gaba ɗaya ni da shi, sai na kirawo shi na ce Ali, ya ce na'am.
Na ce ina son zan maka wata tambaya a nitse amma ka fahimce ni. Sai ya ce to tambaye ni. Sai na ce to yanzu Ali, in yi wanka, in kwalliya, in ɗauki jaka, in fita. Ina na tafi? Ba na siye, ba na siyarwa. Kaga yau wannan ya kana a mota, gobe wannan ya kana a mota, yaya za ka ji a ranka? Sai ya shiru. Na ce ansa za ka ban. Amma na shiga wannan harkar fim, ka ji ana cewa yan fim yan iska ne, menene wa'annan da suke ce mu yan fim yan iska mummunan fahimta suke, ba su fuskanta ba ne, kuma akwai jahilci. Da suna da ilimi, fim ɗin nan da muke yana faɗakar da mutane, suna daina ce mana yan iska, tunda mu ba yan iska ba ne.
Yanzu su waɗannan da suke yaɓa irin waɗannan maganganu, waɗanda kuke kallon su a matsayin jahilai, wane ƙoƙari kuka yi na ganin cewa duk da dai an san wayar da kan jahili wahala gare shi, wane ƙoƙari kuke na ganin cewa kun ɗan ɗora su a hanya, in ya so wala Allah in sun gane ruwansu, in ma ba su gane ba ruwansu, me kuke yi?
Eh. Eh. Haka ne sosai. In ba su gane ba ruwansu. Haƙiƙa. Abin da muke yi guda ɗaya ne. Duk role ɗin da aka bayar, in Allah ya sa sun sai kaset ɗin sun fuskanta daga farkon abin zuwa ƙarshen abin, in na kirki ne za su gani, in na rashin kirki ne ga mutum ya fara rashin kirki ga ƙarshensa, ga mutum ya fara abin arziki ga ƙarshensa, ya fara na tsiya ga ƙarshensa. Ga mutum ya fara abin arziki ga ƙarshensa, ya fara na tsiya ga ƙarshensa.
Akwai sauran ɓangarori na ayyuka da mutane suke yi, mata da maza, kuma za su ɗauki jakunkuna, masu aiki su tafi aiki, wanda suke a ofis, waɗanda suke a kamfanoni su tafi, waɗanda suke kuma a wasu ƙungiyoyi duk ma su tafi.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Me isa duk irin waɗannan abubuwa su 'yan fim kaɗai ake cewa 'yan iska, su ragowar waɗanda suke sauran harkokinsu ba a ce musu 'yan iska? Ko akwai wani abu da kuke yi na daban ne?
Wallahi ko ɗaya. Na gaya maka da rashin fahimta ne kuma da rashin da jahilci ma dai a taƙaice.
To,
Inda da ilimin ba ga Indiya nan ba, ga America nan, ga sauransu duk suna yi, ai siye suke su gani.
ai su wasu rukuni ne, jinsi ne na daban na mutane. Ƙasar ku ba ɗaya ba, zamantakewar ku da ba ɗaya ba.
To haka ne. Haka ne tunda mu haka ne tunda dai
Wataƙila ina jin shi yasa suke ganin ko abin daban ne.
eh, haka ne tunda dai mu nan ƙasar musulmi ne, mu kuma musulmi ne.
To amma duk dai al'umma ko ina suke ana buƙatar a daidaita su, a faɗakar da su, a ɗora su a kan hanya.
Haka ne. Haka ne.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Abin da fina-finan can suke yi shi kuke yi?
A'a, muna yin dai na faɗakarwa ne, na al'adunmu na gargajiya muke yi.
Daban na masha Allahu.
Yawwa.
Masu kallo, kuna kallon tattaunawa da muke da Hajiya Zainab Abubakar wadda aka fi sani da Duduwa. Kun ji irin ƙalubalen da suke fuskanta da kuma ƙoƙarin da suke na wayar da waɗanda suka kira jahilai domin rashin fahimta da kuma sanin makamar yadda al'amura suke gudana.
Haka ne.
Za mu je hutu, idan muka dawo za mu ɗora a tattaunawar da muka ɗebo tare da wannan baiwar Allah. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kuna kallon tattaunawa da muke da fitacciyar jaruma, uwa kuma waɗanda suka ga jiya suka ga yau, wato Zainab Abubakar wadda aka fi sani da Baba Duduwa. Mun ɗebo zantuka waɗanda suka bi al'amuran da suka jibanci yadda ta fara harkar fina-finai har izuwa yanzu da kuma irin gudunmuwar da suke ƙoƙarin ba da. Hajiya, akwai fitattun jarumai mata waɗanda za a iya cewa su ne kusan tushe ko kuma jijiyoyi da watakil tun kafin ki fara shigowa cikin harkar fim har kuma kika shigo da su, kika same su, kuka yi cuɗanya.
Eh, haka ne.
An yi zama, an yi mu'amala, kuma al'amari wanda ya zamanto cewa ya bar wani darasi wanda ya zamana cewa za a koyo a rayuwa.
Ta arziki. Haka ne.
Fitattun jarumai irin su Hajiya Amina Garba Dumba, irin su Jamila Haruna, irin su Aisha Ɗan Kano, irin su Hajiya Hafsa Mai Aya da dai sauransu.
Allah ya ji ƙanta. Haka ne. Haka ne. Eh, Hansatu Sharaɗa ba.
Yaya zamantakewa ta kasance tsakaninki da waɗannan bayan Allah?
Ai ni wa'innan bayan Allah ba abin da zan ce musu, saboda dukkansu babu wanda ba mu zaman arziki da su ba. In dai muka zauna sai mu koma gefe guda muna zancen mu na manya. Kamar ma ita Hajiya
Hajiya wace?
Mai Aya, Mai Aya, Mun fi shakuwa da ita. Dan duk sanda muka zauna da ita, ita dai ta nemi gargaɗi. In yi haƙuri duk abin da na gani a location mun fito in dinga haƙuri. Akwai wanda za a ɗauka ma ya kwana ya wuni sai a ce ba a zo kansa ba. Ƙarshen ta ce a koma gida sai wani lokaci. In kin samu kanki a haka kar ki damu, ki dinga haƙuri. In ce babu komai. Ai da haka kuma kuka soma kuma gashi nan har kun saba, mu ma Allah ya yarda da haka za mu yi kuma mu saba a haka ɗin. Allah ya ji kan mai aya.
Wato akwai alaƙa mai girma tsakaninki da marigayiya Hafsat Sharaɗa kenan.
Sosai ma, sosai. Wallahi sosai. Nan da aka gaya min cewa ta rasu, ni har da ca na ce ma ni ko ma in daina ma fim ɗin ne gaba ɗaya, saboda su ne muke mu'amala da su, su ne manya da za mu zauna kowa ya faɗa abin da ya dame shi dai na barkwanci, a yi wasa, a yi dariya. Allah ya ji kanta.
Amin.
Allah ya mata rahama, Allah ya gafarta mata.
Amin. A Hajiya, akwai yanzu mata da suka shigo iyaye
Haka ne.
waɗanda za a iya cewa suke ƙoƙarin su maye gurbin waɗancan da kuke tare da su.
Eh, haka ne.
Shin alaƙar ta zamanto ɗaya ko kuma tazarar ba kaɗan ba ce a tsakani?
To ana dai kamantawa, amma ka san ai tunda ba wasu manya ba ne kamar wa'yancan, alaƙar ba zai ta zama daidai ba. Ana dai kamantawa kuma ana zaman arziki. Tunda ka san na ɗan ɗara su wani lokaci na kan ɗan ja girma na da su.
Eh, masha Allah.
Wasa da dariyan da ake yi ba kamar dai wancan ɗin ba da yake duk mun san ciwon kanmu, manya ne mu.
To akwai jarumai maza da mata yanzu sababbi da suke shigowa.
Haka ne.
Ana ƙorafin idan sun ga ire-iren ku wasu ma ko gaisuwa ma ba ta haɗawa. Wasu ma haka za su zo suna jin kansu suna ɗagawa da dai al'amura na rashin tarbiyya.
Haka ne sosai ma.
Shin za laifin wane ne? A iya cewa daga gidajensu ne suka rasa wannan tarbiyyar na ganin girman manya, ko kuma ƙungiyoyin naku ne na shugabancin na harkar fina-finai ba sa nusashe su da su girmama manya, ko kuma su a karan kansu ku manyan ne ba kwa jan girman ku yadda za su girmama ku?
To mutumin da ka gan shi da rana tsaka, yaushe za ka yi kiransa ka ce za ka gyara shi? Sai dai idan mun yi sallah mu roƙi Ubangiji Allah ya shirye su shirin addinin Musulunci. Amma mutumin da ya baro gidansu ya taho ya shigo ya taho baka san daga inda yake baka ce da rana tsaka za ka tankwasa da shi, ka san ba zai tankwasa ba.
Yanzu Hajiya, kina nufin ki ce ba za ki ga suna yin wani abu ki musu irin ta yara ki ce kai kul su daina ba?
A'a, nakan musu dai a wasan wasa da dariya, amma ba za ka yi musu da faɗa ba. In kai musu da faɗa ma ba su saurare ka ba. Ƙarshen ta ma wata ta gaya maka magana. Amma a wasan dariya dai za ka ce ke jikata, haba jikata, ya zaki haka?
Ta gaya maka magana.
Ba kyau, karki kuma. Da wasa da dariya.
Iyaye kuke fitowa a cikin fim.
Haka ne.
A zahiri ba sa muku kallon ku iyaye ne?
A'a, suna yi. In an haɗa mu a gaskiya suna yi. Don 'yan yare yaran nan dai da ake harhaɗa mu da su, wasa da dariya muna yi gaskiya.
To,
Domin kaga yanzu Aisha Tsamiya ma abin da ta yi min wallahi ba zan taɓa manta da ita ba.
ita jaruma Aisha Tsamiya.
Eh wallahi. Akwai ranar da muka je location aka ce ana ta buga min waya. Ba na ɗauka, sai na ce ai waya ce aka sace. Ba waya a hannuna. Na ce shi isa suke min dariya. Wallahi yarinyar nan ta kira na ta ban 5,000. Ta ce baba in gwa ɓoye kar ma kowa ya gani, in kin fita sai ki cika ki sai wata. Na ce to Allah ya miki albarka, Allah ya sa ki gama da duniya lafiya. Har na so ma kuka, an ta ce haba baba kukan nan mene? Na ce a'a, kawai dai ni ra'ayina ne haka.
Masha Allahu. A Hajiya, duk wannan ƙoƙari da ta taɓurza da kuke da jan jiki, da sanyi da zafi da ruwa da rashin sa, akwai ƙorafin cewa wasu masu shirya fina-finan idan sun kira ku kun yi aiki, hakkinku yana wahalar fita.
Eh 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 eh
Idan ma ya fitan sai ki ga ba kamar yadda aka yarjejeniya ko tun daga farko ba, ko kuma sai abin da mutum ya ga dama ya saka hannu aljihunsa ya ɗauko ya baku.
eh eh. Bare ma ni tun da nake wannan abin ban taɓa cewa mutum nawa za ka ban ba.
Abu ba na yi.
Ke ba kya ciniki? Ba ki da manaja?
To ni dai ba ni da wani manaja tunda na gani babba ce da girma na na shigo kuma.
Ai ba harkar babba ba ce ko ƙarami manaja.
Eh to.
Shi mai shiga tsakani ne ai.
To haka ne, kuma fa gaskiya ne.
Eh. To ya ake yi?
To yanzu daga bayan ina iya neman manaja?
Sai ki nema ai. Ai ki nemi manaja ai. Shi ne tsari.
To
Yawwa. An cinye miki kuɗaɗenki kenan.
eh mana.
Kamar nawa?
A'a, ai abin da yasa ba za ka ce wa mutum yi maka ba.
Eh.
Idan ya yi maka da manufan mugunta ne, shi yana ganin mugunta ne.
Eh. Eh.
To Allah ina kallonsa, sai ka ga Ubangiji Allah ya sa wani ya kirawo ni ya bani abin da ban yi zato ba.
Ire-iren waɗannan da suke danne muku haƙƙi, har yanzu kina ganin su, suna ganin ki, kuma sun san da haƙƙinku a kansu?
Eh, yi mu gaisa, in ce musu ma idan da wata harkar ma a zo a yi.
A su wa'ancan kin yafe kenan.
Eh, sai ka yafe mutum in ya baka karɓa, in bai baka ba ai shi ma ya san garin ba ɗaya ba ne. Wallahi wanda ya ci min kuɗi sai in ce idan da wani aikin ma a zo.
To ke ya za a yi mutum bai biya ki haƙƙinki ba, kuma gobe idan ya kira ki ki koma?
Ito abin da ya sa kake haka ɗin saboda dai gashi kai ka manyanta, kai ba yaro ba ne. Dole ne ka dinga ganin waɗansu abubuwa sai kai haƙuri. Shi yasa.
Me yasa ba za ki tattara adadin sunayen ire-iren waɗannan mutane da suka danne miki haƙƙi da ma wasu, tun da ke uwa ce, ku tattara ku kai wa shugabanci a neman muku haƙƙinku, a kirawo su a karɓar muku kuɗaɗenku?
To in kai haka kuma sai a daina ɗaukaka masana'antar.
Saboda me?
Saboda ka cika ƙorafi.
A'a.
Mutum zai ce ka tona masa asiri. Ka dai bar su kawai Allah ya fito maka da abin da ya fi alheri.
To
Kuma kamar inda ka ce mutum ya samu manaja ɗin nan, to sai ka bincika.
a shawara ire-iren waɗannan mutane da suke gurɓata wannan masana'anta, saboda a ɓoye suke ba a sani, ku kuma ba kwa zuwa ku kai ƙorafi.
Masana'anta shakka babu. Ba a sani. Haka ne.
Me kika ga idan har an bankaɗo ire-iren waɗannan mutane, me ya cancanta a yi musu?
Eh to abin da ya cancanta a yi musu gaskiya, a yi musu wa'azin cewa ku bar ganin kuna cin hakkin waɗannan tsofaffi. Idan ba ku ba su ba, to ba za ku ci fa nasu ba. Abin da ya fi kenan. A ja musu kunne, kuma mu ɗin nan a kafa wani wuri da za a ce duk matar da tefin ko yarinya ce ko tsohuwa ce, idan ba a biya ta ba to ta kawo ƙorafi. Ai sun ji da kunninsu abin da kuka faɗa. Ba za su yi zargi.
Akwai mata da yawa yanzu da suke cikin wani hali na rayuwa.
Eh, eh haka ne.
Misali waɗanda aurensu yake mutuwa, ko waɗanda suke gurɓacewa su lalace sakamakon zuga abokai ko ƙawaye su faɗa shaye-shaye, ko kuma waɗanda suke zuwa makaranta su ma su lalace, ko kuma waɗanda suka girmama mata ko maza amma ba su ga ba sa duba shekarunsu suke bin ƙananan yara mazan ko mata su lalata.
Eh, wa iyazu billahi. Subhanallahi.
Ke a matsayinki na uwa, kaka, wane irin jan kunne da faɗakarwa kike ganin za ki amfani da damar da kike da ita domin dawo da su hanya?
Eh. Eh, haƙiƙa ko ni dai idan dai idona ya nuna min, wallahi zan iya kirawo yarinyar in ce mata ki daina, ke mace ce, duk abin da ɗa namiji ya ado ne, amma na mace har ƴaƴanki da jikokinki an dinga miki gori kenan.
Eh.
Me zai sa ki dinga haka? Ke da kika fito neman arziki, ina ke ina wannan lalacewa? Ai kamata yi ki nutsu, ki dinga ganin abin da wasu suke yi na kirki ke ma ki yi. Amma bai kamata a ce ke ki zo ko kina kirki ki bi mara kirki ku taru ku lalace.
Hajiya, yanzu shekara ki nawa ke?
Ni? To aƙalla dai ni yanzu shekara ta ai na kai 67.
67.
Eh.
Amma kuma sai a dube ki a danne miki haƙƙi.
Eh, to ya za ka yi?
Yaranki nawa?
‘Ya'yana yanzu nawa ne suke duniya?
Eh, su biyu.
Su su biyu ne. Eh.
Waɗanda ba sa nan kuma da suka rasu mutum nawa ne?
Su su uku.
Su uku.
Eh.
To Allah ya raya. Kina da wani mafarki nan gaba a wannan masana'anta ne?
Eh to sai dai kuma mafarkin da za ka yi kawai Allah ya haɗa ka da na kirki, Allah ya sa mu cika da imani.
Masha Allah. Yara yanzu sun zo ana tattauna da su suna da mafarkin su zama masu shirya fina-finai, producer. Ke ba ki da wannan mafarkin?
A'a. To nawa kake samu?
Au ba kya samun komai?
Yau nawa kake samun kuɗin da bai fi cikin cokali ba ka ce za ka yi furodusa, bacin kana kallon irin kuɗin da ake kashewa?
Ba kya samun komai dai?
A'a, ba dai abin da ake samu, sai dai mu samu na abinci, amma dai na wani ajiyewa mu tara mu ce za mu yi, ba zan iya ba gaskiya. Masu yi dai Allah ya hore su yi.
To ai akwai sabbin yara da kwanan nan zaki ga ba su daɗe ba, amma su yake ga buɗi.
Eh to.
Suna hawa manya-manyan motoci, suna sa sutura masu kyau, suna riƙe wayoyi, suna fita ƙasashen waje, wasu su je su huta su dawo irin su Dubai ɗin nan.
To waɗannan dai su suka san abin da suke yi kawai.
Hajiya, mun gode.
Yawwa.
Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da Hajiya Zainab Abubakar, wadda aka fi sani da Baba Duduwa.
Haka ne.
Za mu je zuwa zaure na gaba inda za mu je da dumi su a yayin da Nabila Nasir take sauraron mu. Daga nan mu tsallaka bayan fage mu ga yadda ake shirya fina-finai duka haka, kuma mu ƙarasa wurin Abubakar Habib Ibrahim, ɗan ƙaramin su babban su, domin mu ga jerin fitattun shirye-shiryen fina-finai waɗanda suke kasuwa ko kuma suke gurin tacewa da suke jiran layi. Mu je zuwa zaure na gaba.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin namu na Bayan Fage, wanda ke zo muku a dukkanin Laraba daga nan Arewa 24. Masu kallon mu, a yau dai mun yi tattaki zuwa unguwan Kawo Lambu domin nuna muku yadda bikin Alawiya ke kasancewa.
My sister, hold on. Hold on. Go back. Stand by. Roll. Action.
Malam Kabir, Hajja iya.
Hajja iya.
Na'am.
Kar fa ki mai ni fa ba mutumin banza ba ne. Zan zo in maki ƙarya ne? Ye? To ba zan iya yi ma Alawiya kayan bikin ba.
Kai ana ga yaƙi, kai kana ga ƙura. Malam Kabiru, ina kuɗin sadakinta da aka kawo? Ai haƙƙinta ne. Kawo su.
To kafin ki je nan.
Malam Kabiru, yanzu fa aka gaya aka faɗa maka yaron nan Nazir ya zo ya ce iyayensu sun ce dole sai an yi mata kayan.
Turufa.
Shi ne duk mai wannan tukuna.
Wannan zaki fara faɗa. Wancan dialogue ɗin na abin nan yana gaba.
Yana gaba.
Wallahi ba zai yiwu ba. Ai ko dole ke kuka. Ku bata ce kukanta. Kun taɓa ganin inda aka wa budurwa aure aka kai ta ɗakin miji babu kayan ɗaki?
Nan ma yayi sannu.
Yawwa.
La gwagwa Mariya, ashe zaki zo. Zan zo Alawiya.
Kafin ki Alawiya Deli ce, ikon Allah, ita kuma wannan fa daga ina? Je.
To alhamdulillahi, kamar yadda kike gani ko kuma masu kallo suke gani, akwai sababbin kayan aiki da kuma dabaru. Saboda ko an kawo maka kayan aiki sabo, in baka yi dabarar aiki da shi ba, ba za ka samu abin da kake so ba. Don haka ne akwai sababbin kayan aiki kamar irin waɗannan kamarorin wanda su ne latest a duniyar fina-finai yanzu, ga irin su nan, ga su nan a hannunmu. Kuma akwai irin wayannan ƙarafuna da masu kallo suke kallo, muke ta faman dabarun yadda za mu yi aiki da su. Don haka akwai sabbin kayan aiki kuma akwai dabarun aiki da kayan aikin da aka zo da su. Don haka ne masu kallo dole ne kallon su zai canja. Abubuwan da idanun su ke kallo a baya a daɗin ko yanzu abubuwan za su canja. Irin kallon da idanun su yake a da zai bambanta da irin wanda za su yi a yanzu.
Yanayi na kayan aiki da muka saba amfani da su, na tabbata duk wani wanda yake harkar production zai fahimci cewa a wannan karan an fito da sababbin kayan aiki wanda kusan ba kasafai aka saba ganin su a fagen shirin fina-finai ba. Sannan ba da haka, wannan kusan shine kamar episode da ya tara 'yan wasa masu yawa. Sannan kuma akwai jarumi, zan ce ko jaruma, da muka gayyato daga wajen wannan yanki na shirin Daɗin Kowa. Zan iya cewa jaruma ce ko jarumi ne daga masana'antar Kannywood wanda ya zo mana abin da ake cewa fitowa na musamman, wato guest appearance.
To alhamdulillahi, gaskiya lokacin da shi daraktan fim ɗin Bozi ya kira ni a waya yake sanar da ni, Gaskiya na ji daɗin abun sosai, saboda abun alfahari ne a ce za ka je ka ɗan fito a cikin wani abu da ya zamo abun da kowa yake so a cikin gari, ba gari ba, kowane ƙasa idan ka je ana kallon Daɗin Kowa. So abun alfahari ne a wajena. Lokacin da ya sanar da ni, gaskiya na ji daɗi sosai, don cewa na yi ma ko ba a biya ni ba zan iya musu kyauta, saboda abun alfahari ne a ce kana wani matsayi daban an kawo ka wani waje kuma da za ka ɗan gwada wani abu kaɗan.
To abin da yasa ake cewa na musamman ne, kamar yadda kowa ya san wannan program da muke yi kuma yake da farin jini a gurin jama'a tun daga manya, sarakuna, masu kuɗi da sauran talakawa masu kallon wannan program. Wannan program ya shiga zuciyar mutane ƙwarai da gaske. To sai kasance an ce wannan wani salo ne na musamman. Ke kanki za ki ga irin kayan aikin da aka zo da su a wannan program ɗin da muke. To kin tabbatar cewa irin kayan aikin da aka zo da shi ya to wani muhimmin abu za a yi.
To gaskiya duk wanda ya san yanayin yadda location yake, musamman a ce a cikin unguwa, dole akwai ƙalubale a ciki da yawa. Na farko za ka ga cikin unguwa ne ga yara, abubuwa hayaniya dai da yawan gaske. To amma tun dai da ana cikin wannan hayaniya, amma yanzu alhamdulillah komai dai ya ɗan tafi daidai da sauƙi dai haka. Waɗannan dai su ne ƙalubalen da musamman ake fuskanta a cikin unguwanni irin wannan. Ko kuma wani lokacin ma za ka ga wani wurin za ku zo kawai haka kawai ma sai idan ma mutanen da suke kusa da ku suka ga kun zo za ku fara aiki, daga nan kawai sai ga idan da masu jen sai ga an buga injin markaɗe musamman a gidaje, wani dole sai an haƙura sun gama, wasu kuma dai a je a roƙi su ɗan yadda dai. Waɗannan dai su ne ƙalubalen da musamman muke fuskanta a ɗaukan wannan shiri na Daɗin Kowa a nan a ɓangaren sauti kenan.
Ni sunana Usman Abdulrahman, wato ina fitowa a matsayin gaye a cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo. Wato kin gane shi gayan nan na Daɗin Kowan fa kenan, kin gane a kin san mutane biyu ne dai yanzu a takace, saboda asali na da role ɗin da nake playing. Wato gaye wani irin gaye ne, kin gane shi gaba ɗaya ɗan ɗauke ɗauke ne, ɗan mazurai ne, ɗan ciccijewa ne, kin gane kuma ɗan bambalewa ne, kin gane ɗan shaye-shaye kenan. Amma ina so zan jawo hankalin mutane game da harkan shaye-shayen nan. Gaskiya shaye-shayen nan bai da amfani a rayuwa. Wallahi mu kawai muna playing role ɗin ne, amma asalin mu ba wai haka muke ba. Duk ba inda kika gani nan ba abin da nake sha, ko sigari ba na sha. Amma dai kawai ina playing role ɗin ne saboda mu faɗakar da mutane game da illan shaye-shaye. Ai nan gaba za a iya ganin illan shaye-shayen, kin gane. Just kawai wannan is just a film, kin gane. Ai kawai a ringa ɗan ana wannan meditating yadda ake yi dai mutane muke ganin su a gari, kin gane kawai to abin da yake faruwa kenan.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Bayan Fage. Kamar yadda dai kuka gani, mun hasko muku yadda ake bikin Alawiya da Nazir a cikin wannan shiri na Daɗin Kowa. Da fatan kun nishaɗantu, da haka nake cewa mu kasance da ku a wani makon.
Masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da shiga cikin wannan shahararren shirin namu na fitattu 10 na kundin Kannywood. Sunana Abubakar Habib Ibrahim. Akwai fina-finai ko kuma in ce akwai shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa wanda suke nan a gidajen kallo ake kallon su, irin su Taƙaddama da dai sauransu. Sannan kuma akwai shirin da su ma suna nan suna shirin shiga waɗannan gidajen kallon. Ya kamata 'yan kallo su dinga tururuwa wajen kallon waɗannan fina-finai, su dinga fitar mana da gyarace-gyarace, ko kuma idan sun je kasuwanni su dinga siya suna fitar mana da gyarace-gyarace wanda ya kamata ake gyarawa. Sannan kuma su ma masu ruwa da tsaki a cikin waɗannan shirye-shiryen su zo su kare waɗannan kurakuran da suka yi a cikin waɗannan shirye-shiryen. Ba tare da ɓata lokacin makallaci kallon wannan shiri ba, kamar yadda na faɗa muku, shirin da muka karɓi bakuncinsa ko kuma shirin namu ya yi tattaki ne zuwa masana'antar ta Kano inda ya zakulo mana shahararrun fina-finai. A nan ne ya karɓar bakunci wani shahararren shiri wanda ya samu kyakkyawan shiri da wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wanda ake kira da Abdulwahab Alhassan a Warwasa. Shirin bai tsaya nan ba, domin ya samu tallafi shi ma daga wajen fitaccen mai ba da Umar na har ila yau dai wanda ake kira da Sunusi Oscar Popotu. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Duhun Kai. Shirin Duhun Kai shiri ne dai zuwa kamfanin Sadiq Movietone. Kamfanin Sadiq Movietone kamfanin ne da saba kama na ƙayatattun fina-finai masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati wannan nagartaccen kamfanin, ko kuma in ce wannan nagartaccen shirin, yana ƙunshe ne da wasu ɗimbin jarumai irin su Maryam Yahaya ga Abdulwahab Alhassan ɗin. Shirin da yake ɗauke da darasi inda za mu ga cewa lallai ta'ammali ga muggan ƙwayoyi da wasu matasan suke a cikin wannan zamani da muke ciki abu ne da ya kamata suke ƙaurace masa, wanda shi yake dagula lissafin su fa hana su wasu abubuwan da suke nema su kai ga ci, domin kowa da mafarkinsa.
Domin ana furcin cewa zaman duniya zama ne na 'yan murna, kowa da inda ya saka gabansa, kowa da inda yake so ya kai ya ga ya kai gaci. Da cikin wannan zamanin da muke ciki ya kamata mutane suke kaurace ko kuma ce matasa suke kaurace waɗannan muggan ɗabi'un na shaye-shaye domin su san sun gai abubuwan ko kuma sun samu abubuwan da suke so su samu a cikin wannan zamani.
الموت والحياة بيد الله، جدك ميت، شيل الصبر.
Kaka ki tashi. Kaka na samo kuɗin. Kaka. Kaka ki tashi, dama na ce miki ba ki mutu ba kaka.
Ba zai yiwu ba. Wannan shine karo na biyu irin haka tana faruwa. Ana kashe jama'a muna ji muna gani a matsayinmu na 'yan sanda.
Kuma ka sani wannan sana'ar da ka shiga, ka shige ta ne ko ka mutu ko ka rayu.
Yara matasa, yanzu wannan rayuwar da kuka saba kuna ganin cewa ita ce alkhairi tattare da ku?
Kai, ka gama kallonsa, duk mutumin da ya shige mu ya ce zai je ya ba da mu.
Siya ni in nake sana a makaranta.
Karatu yanzu na masu hali ne, mu talakawa ba yadda za mu yi karatu.
Daga shirin Duhun Kai wanda ya zo daga kamfanin Sadiq Moviton, kamfanin da yake ƙunshi da wasu ɗimbin jarumai irin su Abdulwahab Alhassan Awarwasa, Maryam Yahaya da dai sauran su da suka fito suka zagaya a cikin wani ƙayataccen shirinsa, nagartaccen shirinsa wanda yake kira da Duhun Kai, wanda ya samu watar waɗannan fitattun jarumai. Muna ɗauke da mashahurin shiri, fitaccen shiri wanda shi ma yau da Rarmi ke ya zo mana a na tara a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako. Wannan labarin yana ƙunshe ne da wasu ɗimbin jarumai irin su Alino, Salis S. Fulani, Maryam Yahaya da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai su fito sun zagaya ne a cikin wani salon labari, nagartaccen labari wanda yake kunshe da wani darasi a inda za mu ga cewa lallai rayuwar aure abu ne da ya kamata a saka gaskiya da tsoron Allah a cikinsa, domin a cikin wannan zamani za mu ga wasu ma'auratan ba sa yarda da juna, suna saka zargi, wanda kuma waɗannan abubuwan yakan kai ga mutuwan aure. Shirin ba kowanne ba ne ko kuma shirin da ya dace nasara ya zo mana ana tara shirin da yake kunshe da wannan darasi. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Gida Uku. Shirin Gida Uku shiri ne ya zo kamfanin Esplani Production. Kamfanin Esplani Production yana kunshe ne da waɗannan ɗimbin jarumai, sannan kuma ya samu kyakkyawan shiri ne daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Salis Esplani, sannan kuma ƙwararren mai ba da umarni har ila yau dai Algumzak shine samu damar ba da umarnin wannan shahararren shirin na Gida Uku. Shirin Gida Uku shiri ne da ya dace da sara zo mana ana tara a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Kin shiga raina,
Ni ma ka shiga raina.
Ni za na riƙe ki.
Hannu biyu za na riƙe ka in maka gata. Eh, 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 godiya gurin masani. Sa'a tana nan da ni. Iyaye na san baka ne. A raba masai na ba ne. In ka zo ka ɗauke ni, gidan ka ka kai ni, idan ka aure ni na zarce wa 'yan.
Ba zan ƙara zama da azzalumi irin ka ba wallahi.
Sadiya fa tana gidan nan. Bai kamata fahimci cewa akwai wani abu ba.
Ba Sadiya ba. Wallahi duniya ma sai ta san halin da muke ciki.
Mom, wai Daddy baya son mu ne?
Samira!
Yanda ka fita ba haka na ga ka dawo ba. Me yake faruwa?
Jini na aka ɗiba.
Jini!
A ina hanyar Lagos yanzu. Kar ki daga mun waya fa.
Kowace 'yar iska ce yau sai na san kowace ce.
Kar ki daga, kar ki daga.
Yarinya ce ɗanya shakaf.
Ki ce min sabon hannu ce.
Kada gauma kuwa, kai za ka fara ɗaura ta ma a network. Shi kenan ka samu matar titi.
Inna lillahi.
Ya na ji kuna ambatan sunan juna da shi? Kin san shi ne?
Mijina ne.
Gida Uku, shiri sabo.
Daga shirin Gida Uku wanda ya samu ƙayataccen waƙa daga wajen fitaccen mawaƙin nan wato Umar M Sharif, sannan kuma fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Salis S Fulani ya samu damar shirya shi. Ba mu tsaya nan ba, domin shirin namu yayi gamo ya kicibis ne da wani kyakkyawan shiri har ila yau dai, shi ma wanda ya zo daga fitaccen kamfani wanda ake kira da Sado Motion Pictures. Kamfanin Sado Pictures kamfani da saba kamar ƙayatattun fina-finai a cikin harshen Turanci ko kuma ce a cikin harshen Hausa a cikin wani masarauta ta Kano irin su Rariya, Labarin Abu da dai sauransu. A cikin wannan sati wannan kamfanin ya zagayo ne da karfinsa inda ya kawo mana wani ƙayataccen shirin nasu da ke kira da Ɗan Iya. Shirin yake kunshe da wasu ɗimbin jarumai irin su Rahama Sadau, Sadiq Sani Sadiq, Aminu Sharif da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai su fito sun zagaya ne a cikin wannan kyakkyawan shirin na Ɗan Iya. Shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato ko kuma ce fitacciyar jaruma Rahama Sadau ita ce ta shirya wannan shirin na Ɗan Iya. Sannan kuma ƙwararren mai ba da umarni Yasin Awwal shi ya samu damar ba da umarni wannan shahararren shirin na Ɗan Iya. Shirin Ɗan Iya shiri ne da ya dace da sara ya mana ana 8 a cikin jerin fitattun shirye-shiryen wannan mako.
Da Allah, wai wannan zufa ne a fuskan ka ko kuma ruwa ne?
Baka ganna a bakin kogi ba? Kifi nake kamawa.
Ka ji ɗan raina hankali. To wanda kifi ne tsakuran na 10.
Ɗan Iya.
Haka ake kuka, kuke kuna wani abu kuna wani idan kukan za ku. Haka da ke.
Kai ne ka dawo gidanmu ka wani zama ulele haka?
Na rantsa da Allah zan babbar mai miki hannu a hannu. Wa gyaran aiki, gyaran aiki.
Kai, kai, kai. Ɗan Iya. Ɗan Iya.
Ai kunama ce a cikin kuma.
Haka aka yi.
Haka aka yi.
Ku ne kuka yi hakan ko?
Ƙwarai da gaske.
Iya.
Shirin da ya dace da sira zuwa na bakwai labari ne shi ma da ya zo daga fitaccen kamfani wanda ake kira da M Production. Kamfanin M Production yana ƙunshi ne da wasu ɗimbin jarumai irin su Hajara Usman, Baballa Hayatu ga Alinu da dai sauransu. Su ne suka fito suka zagaya cikin wannan nagartaccen shirin nasu wanda ke kira da Lokaci. Shirin Lokaci shi ne ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Baballa Hayatu, sannan kuma ƙwararren mai ba da umarni Hassan Giggs shi ne samu damar ba da umarni wannan shahararren shirin na Lokaci.
Har a kowane lokaci su iyaye suna saba wa ɗa ne abin da ya fi alkhairi a rayuwarsa.
Mama, ni a haka nake son shi.
Kada fa son kai da naki son zuciyar ya sa ki jefa iyayenki cikin tsaka mai wuya. Gwara ki haƙuri ki tausasa zuciyarki.
Zara'u, wai waye ma tukunna wannan wanda kika ce kina so din? Kuma dan waye shi, a ina yake?
Lokaci.
Ki dawo mu ci gaba daga inda muka tsaya kawai.
Ai an sha ni na warke.
To shikenan.
Kana ganin zaka bari a auren nan?
Amsar da har yanzu na kasa bawa kaina kenan.
Turkash.
Ki gaya wa yarki akuyarta ta kiyaye ramata.
To ai na ga duk wannan hayaniyar da kike ta yi ba ni ya kamata ki zo kiwa ba. Shi za ki je kiwa, ni ya sani na mace ɗaya take da shi.
Ga maciji ai ba nuna ja.
Kabiru, ta bayyana cewar zance ka je.
Da shi aka yanka min rago.
San shi daga Allah ne. Kuma a koda wani lokaci san shi karuwa yake a cikin zuciyata.
Abin naki dai sai du'a yake.
Na zama tamkar makauniya, shi kuma ɗan jagora.
Shirin da ya dace nasara zama ana shida shi ma shiri ne da ya zo daga fitaccen kamfani wanda ake kira da Two Nice Entertainment. Kamfanin Two Nice Entertainment yana ƙunshi ne da wasu ɗimbin jarumai irin su Jamila na Gudu, Ali Nuhu, Adamu Hassan na Gudu da dai sauransu. Waɗannan ɗimbin jaruman su fito sun zagaya ne a cikin wani shirin sa wanda yake kira da Baya Ba Zani, shirin da yake ɗauke da darasi a inda za mu ga cewa wani fitaccen jarumi ne a lokacin da yake ko kuma a lokacin da ake ɗaura aurensa, a lokacin yake fuskantar wani ƙalubale ga rayuwarsa. Wannan shin kowane irin ƙalubale ne? Sai mun tafka nutso cikin wannan nagartaccen shirin na Baya Ba Zani, sannan za mu gano irin abubuwan da yake faruwa. Shirin Baya Ba Zani shirin ne da ya dace da sara zo mana a na shida a cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu wannan mako.
Ni fa gaskiya ban taɓa kusanta wata mace ba.
Sai ka ce ba namiji ba?
Saban Allah ke so ki sani in yi.
Haba Karima.
Ba zan yi ba. Ba zan yi haƙuri ba Alhaji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙoƙarin manta ki nake dai saboda kasancewa ta tare da ke ba alheri ba ne.
Wallahi ba zan taɓa iya rayuwa babu kai ba.
Idan kika sake buɗe baki kika kira sunana, ranki sai ya ɓaci.
Rubuta mata saki a wannan takardar. Ka sake ta!
Gaskiya ni na son matata.
Kai da ake tunanin hukuncin kisa ne a kanka. Ka ringa wani zancen kana son matarka?
Kai Malam Audu, da Allah saurara kaji.
Enough is enough.
Wace ce yarka?
Wallahi zan sa a jefa mun kai a bayan kanta.
Baya Ba Zani.
Me yasa kake so ka zama butuli ne?
Ba ki kika shirya ba?
Ina da ciki.
Idan kika haifa abin da ake haifa, namiji ko mace, ki riƙe.
Baya Ba Zani.
Salati 10 ga Annabi. Aure ya kammala, ciniki ya faɗa.
Lafiya?
Ita ma a haɗa da ita.
Jaririyar?
Ka tambayi ɗan uwanka.
Wace ce wannan?
Ban san ta ba, ban ma taɓa ganin ta ba.
Ƙarya kake, munafiki. Wannan yarinyar take hannun wannan ƴarsa ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ɗaura auren nan kawai, ina ganin tashi kawai a tafi. Je gida.
A'a, billahi lazi babu wanda zai je ko ina.
Baya Ba Zani.
Da shirin Baya Ba Zani za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, za mu dawo mu ɗaura muku akan shirin muna shakata, sannan mu gangara shirin na biyar har izuwa na ɗaya kamar yadda muka saba a cikin kowane sati namu na fitattu 10 na kundin Kannywood. Masoya, shin kun san da cewa nagartattun fina-finan da suke zuwa muku akwatunan talabijin ɗinku abubuwa ne da ya kamata ku ke duba na tsanaki a cikinsu? Akwai shirye-shiryen da suke faɗakarwa akan abubuwan da suke faruwa a cikin wannan zamani daban-daban da muke ciki. Idan kuka yi duba na tsanaki, ya kamata kuke tsakuran abubuwan da suke ga amfani a gare ku, sannan ku ajiye abubuwan da ba lallai ba ne su yi muku amfani. Sannan kuma irin gyarake-gyarake da kuka gani ko kuma gyaran da kuke gani a cikin waɗannan shirye-shiryen da irin abubuwan da kuke so ake saka muku a shirye-shirye na gaba, za ku iya bibiyar mashirya shirin fina-finai da mu masu ruwa da tsaki da wasu a cikin wannan masana'anta ta matuƙa ne kuke ba su shawarwarin irin abubuwan da kuke so ake yi muku shiri a kansa. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, sannan mu dawo mu ɗaura muku akan shirinmu na mu shakata, magangara shirinmu na biyar har izuwa da ɗaya kamar yadda muka saba, tare da ni ƙaramin su babban su mai ɗaukan mun hoto na Awwal ɗan mutan Malam Madori, mu ango mijin amarya kenan. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci inda muka koma gefe tare da ni da mai ɗaukan mun hoto na muka jika makoshin mu, wato ango mijin amarya, duk da ya ce shi har a yanzu a angon yake. Wannan tambaya ne da ya jefa wa 'yan kallo. Za mu gangara shirin mu na mu shakata, mu gyagije, mu san wace waƙa ce ta fice a cikin wannan sati namu na fitattu gwamna kundin Kani. Duk da sakonnin da muke samu a wajen ku 'yan kallo suna da dama, wasu suna sa a saka musu waƙoƙi daban-daban, amma ba mu da hurumin yin haka fa matuƙar mashirya shirin fina-finan nan ba su lamince mana sun sahale mana cewa lallai mu amfani da waƙoƙinsu a cikin wannan nagartaccen shirin namu na fitattu gwamna kundin Kani ba. Za mu gangara shirin mu na mu shakata, sannan mu dawo mu ɗaura muku kamar yadda muka saba.
Burina Laila, kun ji muradina, Laila taho taho ki zo mu zauna.
Sai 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 taho Laila zo mu zauna. Laila na yarje da ke, na baki amana.
Sai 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 matso, wayo ni mijina, mijina jinin jikina, ya ka zo mu zauna.
Ke nake ƙauna Laila burina, na ganki ɗakina, mi zaman mu na aure. Kin shige raina, kin samu guzauna, ke nake zance, kin ji sirrina.
La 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 la, tuni ba na ƙaunar ka dama, shi ɗan ne ya ja ni dama. Kai haƙuri zan je ga mijina gare shi dan mu zauna.
Sai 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 taho burina Laila, ban san rabuwa da ke, zo mu zauna.
Cap cap cap, ungwa hannuna kama, mun je mun zauna. Ike ce na bai wa sadakana, ki riƙen amana. Yardar da na yi miki Laila, na baki kaina. In kina so in miki kuka, Laila kalli idona.
Mijina, mijina kar kai kuka, ka yafe min laifina, ka ce mu je mu zauna.
Komai ya faru shi kenan, dama abin da na yi kenan. Kar ka yo batar ran nan, kaga dai zan tafi shi kenan.
Dama baki hakan ba, da so ba zai shigen ba, sarrai na ɗauki gaba, amma ba zan iya ba. Nai rashin ki babba, to dole a ci gumba, domin ceton raina ta mu zauna.
Mun yarda mun amince, soyayya mu yi mun dace. Rabuwar masoya tana da ɗaci, kada mu yo ban kwana, rai ne zai yo kunce. Maza mu ba ma iya bacci sai in muna a tare. La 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 la, zo mu zauna, zo mu zauna, zo mu zauna.
Waƙar Laila Adam kenan, wanda ya fito daga wani fitaccen kamfani wanda ake kira da Family Investment Nigeria Limited, wanda ya zo daga cikin shirin Laila Adam, wanda ya samu kyakkyawar rerawa daga wajen fitattun mawaƙan nan, wato Nazifi Asnanic tare da haɗin gwiwar Nura M Inuwa. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, wannan nagartaccen shirin ya samu kyakkyawan shiri ne daga wajen fitattun, ko kuma ce daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan, wato Sani Mai Iyali. Sannan shirin bai tsaya nan ba, domin ya samu ta goma shine daga wajen fitaccen mai bada umarni wanda ya kware wajen bada umarnin shirye-shirye a cikin wannan masana'anta ta fitakan daban-daban, wato Ali Gumzak. Akwai kuma fitattun jarumai wanda suka fito suka zagaya a cikin wannan shiri na Laila Adam, irin su Ali Nuhu, Sadiq Sani Sadiq, ga kuma Aisha Aliyu Tsamiya da sauransu. Shirin ba tare da ɓata lokaci ba za mu gangara shirin mu da muka yi dace maka zo ya zo mana a na biyar, wanda ya zo daga wani fitaccen kamfani shi ma wanda ake kira da Right Time Multimedia. Kamfanin Right Time Multimedia yana ɗauke ne da wasu fitattun jarumai da suka fito suka zagaya cikin wani ƙayataccen shirin sa wanda yake kira da Sarauniya. Shirin Sarauniya yana kunshe ne da wasu ɗimbin jarumai irin su Ali Nuhu, Adam A Zango, Hannatu Bashir, Hafs Asaba Madaki da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai su fito sun zagaya ne a cikin wannan nagartaccen shirin nasa na Sarauniya. Shirin da ya samu kyakkyawan shiri da wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai, wato Alhaji Sheshe, sannan kuma ƙwararren mai ba da umarni har ila yau dai Hassan Giggs shine samu damar ba da umarni wannan shahararren shirin na Sarauniya. Shirin Sarauniya shiri ne da ya yi dace nasara ya zama ana biyar a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Jama'a, bai kamata wannan malalaciyar ta mulke mu ba.
Na tabbata ɗan Maliki shine kan macijin da ban sare ba.
Malaman garin nan da bokaye duk sun kasa. Don haka ya zama dole mu nemi mafita.
Na daɗe ina jin labarin Andamanu, malamin matsafa.
Kamata ya yi masu mulki su dinga yin amfani da abubuwa guda biyu, ƙarfi da kuma tunani, amma wannan masarautar da ƙarfi kawai take amfani.
Ga kan sarkin Fulanin Fagan. Daga yau babu wanda zai ƙara barna a gonan sarki. Ina sane da azumi, kuma zan kashe ta.
Daga labarin Sarauniya wanda ya zo kamfanin Right Time Multimedia, muna ɗauke da wannan shahurin shiri, fitaccen shiri wanda ya dace nasara zama a na huɗu. Wannan labarin ba kowanne ba ne illa Juyin Sarauta. Shirin Juyin Sarauta shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan, ko kuma ce fitaccen mashiriya shirin fina-finan nan, wato Balaraba Ramat. Sannan kuma ƙwararre ba da umarni Falal A Ɗorai shi ne samu damar ba da umarnin wannan shahararren shirin na Juyin Sarauta. Shirin Juyin Sarauta shiri ne da yake kunshe da ɗimbin jarumai irin su Tijjani Asase, Ado Ahmad Gidan Dabino, Isa Feroz Khan da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai su fito sun zagaya ne a cikin wani ƙayataccen shirin na Juyin Sarauta. Shirin da ya dace nasara ya zo mana ana huɗa cikin jerin fitattun shirye-shirye mu na wannan mako kenan.
Masarautar mu babban masarauta ce da ta bunƙasa da ilimi da arziki. Babbar daula ce da al'umma suke alfahari da ita. Burin duk wani ɗan sarki ya ga ya zama sarki ko ya rayu a cikin gidan sarauta.
Allah ya taimaki sarki. Ina so zan ga mahaifiyata.
Ba za ka ganta ba, tashi ka koma.
Asirin ya gama tonuwa. Shawara ɗaya zan baka, ka yi ƙoƙari ka bar garin nan. Bayan kwana 2 idan ƙura ta lafa, zan aiko ma iyalanka. A daren nan kenan. Bari gari ya waye.
Juyin sarauta.
Katamallahu ala qulubihim.
Katamallahu ala qulubihim.
Wa ala sam'ihim.
Wa ala sam'ihim.
Wa ala absirihim gishawa.
Wa ala absirihim gishawa.
Allazina amanu.
Gambo, makaranta ta fa.
Wallahi ba kwana shi kai.
Kwana ka kai mana.
Gabibi din shiga mai gaskiya.
Har yanzu aka kai. Kai dai kai kau. Kai kau.
Ai shawara ki wallahi.
Daga labarin juyin sarauta muna ɗauke da wani shahurin shiri shi ma har ila yau wanda ya da ƙirji ya zo mana a na uku. Wannan labarin ba ko ne ba ne illa Rudani. Duba ga yanayin lokaci wanda yake nema ya cin mana, wani ƙayataccen shirin na Rudani shiri ne da ya zo da kamfanin Almubarak International. Kamfanin Almubarak International kamfani ne da ya saba kama na ƙayatattun fina-finai masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa idan har 'yan kallo ba su manta ba, irin su Mu'amalat ga Adam da dai sauransu. Wannan kamfanin na Almubarak International a cikin wannan sati ya zagayo ne da ƙarfinsa tare da haɗin gwiwar wasu fitattun jarumai irin su Aisha Aliyu Tsamiya, Adam A. Zango, ga Hajara Usman, Jamilu Yakasai da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai su fito sun zagaya ne a cikin wannan nagartaccen shirin nasa na Rudani, shirin da ya sami kyakkyawan shiri da wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Abubakar Bashir Mai Shadda, sannan kuma ƙwararren mai bada umarni Ahmad Bifa shi ne samu damar bada umarni wannan shahararren shirin na Rudani. Shirin Rudani shiri ne da ya dace nasara zuma ana uku a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Wallahi na rantse da Allah baka isa ba.
Me yake nufi?
Ni zaka kalla? Ka kalle ni ka yaudare ni? Wallahi baka isa ba.
Daina kula ta zaka yi. Abin da ke so da kai kenan.
To shine me? Shine me? Mazan yanzu ma ko baka ce kana son su ba ma ya aka kare, ballantana ka ce kana son su.
Ai yanzu namiji ya kai kansa ma ya ce yana son mace. Kwana nawa ake yi?
Kusan ni dai fa ina bayyana da gaske a duk yadda ta zo.
Mun baki shi ba me yana daga hankalinki?
Akwai matsala ne?
Ina mijinki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya isa macuci azzalimi. Dan Allah malam, tunda aikin gama ya riga ya gama, ka yi haƙuri ka daina bina.
Rudani.
Wallahi wannan al'amarin ne duk shi ya dame ni, dan akwai rudani a cikinsa. Ni na rasa ma mai zance.
Abu ne a duhu.
Ba ka tunanin cewa zai zama matsala gare shi?
Ba haka abin yake ba.
Allah ya ba mu mafita.
Kowa ya gani ya ga yarinya shafa ɗaya budurwa.
Ko ke ma kina bin bayan su ne?
Ba za mu taɓa barin wannan abun ba. Dole ne mu miƙa Sadiq kotu.
Ai tona asirinsa, ai tozarta gidanmu ne.
Ƙarya ne.
Gaskiya.
Ba zan tsaya ja in ja da ke ba, amma ya kamata ki ƙara tsayawa ki nazari sosai.
Rudani.
Zuciyata tana cike da firgici gami da rudani. Na so a ce ana iya hangen zuciya. Na tabbata da kin zubda mata da hawaye.
I love you so much and I care about you a lot.
I will explain everything to my dad.
Please don't keep me waiting for too long.
Rudani.
Daga shirin Rudani wanda ya zo da kamfanin Almubarak International muna ɗauke da wani shahurin shiri shi ma wanda ya dace nasara zo mana a na biyu. Wannan labarin ba kowane ba ne illa Takaddama. Shirin Takaddama shiri daidai da ke kunshe da wasu ɗimbin jarumai, ko kuma ce shiri ne da ya zo da kamfanin JS Ino International, sannan kuma yana kunshe da wasu ɗimbin jarumai ne irin su Isa A Isa, Baban Hayatu, Abba El Mustapha, Ali Nuhu, Aminu Sharif Momo, Nasir Naba da dai sauransu. Waɗannan ɗimbin jarumai su fito sun zagaya ne a cikin wani labarinsa kusa labarinsa wanda yake kira da Takaddama, shirin da yake nuni ko kuma yake nuni da irin illar Zalunci da danna haƙƙin mutane da ake a cikin wannan zamani da muke ciki. Wannan ƙayataccen shirin ya samu nagartaccen shiri ne da wajen mashirin shirin fina-finan nan, wato Alhaji Sheshe. Sannan kuma shirin bai tsaya nan ba, domin ƙwararren mai ba da umarnin nan ne, wato Algub Zaka, ya zaburo jikin sa ya danno ya ba da umarnin wannan ƙayataccen shirin na Takaddama. Shirin Takaddama shiri ne da yake na nan a gidajen kallo, wanda idan kuka bibiye shi za ku gano shi, sannan kuma ku kama na gyara gyara da yake cikin wannan nagartaccen shirin na Takaddama. Shi ma manufar wannan kamfani ne ya samu gyara daga wajen ku 'yan kallo domin ya ba ku irin abubuwan da kuke so a nan gaba. Shirin Takaddama shiri ne da ya dace da sira zumana ana biyu a cikin jerin fitattun shirye-shirye mu na wannan mako.
Wato duniya ta shimfiɗa min tabarma, na yi kane kane a kanta. Na zauna a cikin inuwa.
Sai na gama da kai, wallahi sai na gama da kai. Har kai waye Salisu? Zan yi abu ka ce zaka shiga cikin magana.
Da za a yi ka kulle mutum magidanci da iyalansa, ka kulle shi har kwana 4 a police station.
Muna nan da kai, zaka ga abin da zama su, wallahi tallahi sai na kashe.
Me yasa?
Sai na sharara maka mari wallahi.
Ni za ka mara, Hassanu?
Kai zan mara.
Hassanu ya isa. Abokin mahaifina ne, ai ka san shi.
Sai baba. Sai baba.
Ya ana miki magana kina wani fasarwa?
Sai ka ce wata 'yar tasha.
Hassan ɗan gidan Alhaji Biliya. Kowaye in yi kuskuren nuna ni da yatsa ko ya gaya min magana, sai na kawar da shi.
Matuƙar ba za ka rufe bakinka akan abin da ka gani ba, to ina tabbatar maka da cewa
zan kashe ka.
Nagartaccen shiri, fitaccen shirin da 'yan kallo suka daɗe suna tsumayen sai zo musu ga akwatunan talabijin ɗinsu, shine ya dace nasara zo mana ana ɗaya cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako. Wannan labarin ba kowanne ba ne illa Mariya. Shirin Mariya shiri ne da ya zo da kamfanin Mai Shadda Investment Nigeria Limited. Kamfanin Mai Shadda Investment kamfani ne da ya saba kamar ƙayatattun fina-finai masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati wannan nagartaccen kamfanin ya jiyo ne da ƙarfinsa tare da jerin gwanon wasu fitattun jarumai wanda suka fito suka zagaya a cikin wannan shirin nasa na Mariya, irin su Ali Nuhu, Jamila Na Gudu, Maryam Yahaya, Umar M Sharif da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman su fito sun zagaya ne a cikin wannan nagartaccen shirin nasa na Mariya, wanda yake ɗauke da wani satu kasa katse, inda za mu ga cewa wata fitaccen jaruma ce ake aurar da ita ba tare da munzalin shekarunta ya kai a mata wannan auren ba, wanda hakan ya haifar wa iyayenta illoli daban-daban. Wannan shirin na Mariya shiri ne da ya kamata ku bibiye shi, ku kalle shi, domin yana ɗauke da saƙonni daban-daban a cikin wannan masana'anta ta Mutakani, ko kuma a cikin wannan zamani ma da muke ciki. Wannan shirin ya samu nagartaccen shiri ne da wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, wato Abubakar Bashir Mai Shadda. Sannan kuma fitaccen jarumi gashi mai ba da umarni Ali Nuhu shine samu damar ba da umarnin wannan shiri na Mariya. Ba wai ga ba da umarni ya tsaya ba, domin na san marubuci ne shi, sannan mashirin shirin fina-finai ne, kuma gashi jarumi yana ba da umarni. Da mu da shi da ku yan kallo gaba ɗaya sai dai mu yi addu'ar Allah ya ƙara mana basira gaba ɗaya. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, shirin Mariya shiri ne da ya samu nagartaccen waƙa daga wajen fitaccen mawaƙin nan, wato Umar M Sharif, tare da sauran mawaƙa da muke da su a cikin wannan masana'anta ta Matakani, wato Zaharuddin Karmatako.
Na kulle idona akan so da ƙauna, ku bar ma kirana, Mariya ita kaɗai na gani.
Tausayinki ma nake ji, Mariya.
Sabida me?
Saboda maraicinki.
Shi yasa nake gode wa Allah da ya bani kai a matsayin masoyi.
Tun daga nesa na hango ki kina ta fara'a, kina murmushi, haƙoranki kamar gonan auduga.
Ikon Allah. Yanzu kai ta nemo ka san wannan tana nan garin amma baka taɓa gaya min ba.
Kawu Bala ne ya kawo kuɗin sadaki na gida. Zai aura min Sarkin Fawa, ya ce nan da kwana 6.
Sarkin Fawa? Ina ke ina wannan tsohon?
Sai na gaya ma gaskiya, ba tsoron ka nake ji ba.
Yanzu dai yau shaura kwana 3 a ɗaura mana aure.
Haba sarki, har yanzu ba za ka haƙura da aure-auren nan naka ba?
Yarinyar nan ma fa da ake maganar ta fa, yarinyar da zan aura ce, ni nake son ta.
Kai ya wale, raba kanka da wannan magana.
Maria coming soon.
Da shirin Mariya muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na fitattu 10 na kundin kayan jinjina da sakonnin gaisuwa daga wanda suka sada ni da ku a akwatunan talabijin ɗinku. Irin su Awwal Abdullahi wanda ya ƙware wajen sarrafa hoto kenan, ga kuma Abdulhamid A Style wanda ya bani nagartaccen sauti, shi ma ba zan manta da su ba. Da wanda suka shirya wannan shiri wato Aminu Sharif kenan, shi ma ba zan manta da shi ba da irin shawarwari da gyarace-gyarace da tuntuɓan harshe da ke lura min da shi, shi ma ba zan manta da shi ba a ko da yaushe. Manufarsa shine wannan shiri naku ya zo muku ga akwatin talabijin ɗinku a tsaftace. Ni ma kaina da na gabatar kuma zan koma gefe in tace hoton, lallai ba zan manta da irin shawarar da kuke bani ba 'yan kallo. Bari ko ba sada ku ga mai gayya mai aiki domin ya daddaɗe min tabarman wannan shiri ba tare ɓata lokaci ba. Masoyana da suke jihohi daban-daban da garuruwa su ma duk inda na bi suke cewa karmus babban su, lallai ba zan manta da su ba. Ina miƙo muku sakonnin gaisuwa da jinjina da ban gajiya a wajen ku. Yara 'yan dugui-dugui su ba zan manta da su ba domin ni na yara ne, na manya da tsofaffi, ko ina na shiga ina alfahari da masoyana. Bari kuma sada ku ga Aminu Sharif ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, duba ga yanayin lokaci. Suna na Abubakar Habib Ibrahim nake cewa Aminu Sharif gare ka.
Masu kallo, da waɗannan jerin fitattun fina-finai guda 10 muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci. Babbar godiyarmu ga baƙonmu Hajiya Zainab Abubakar, wadda aka fi sani da Babu Duduwa, wadda ta zo muka tattauna muhimmanci da kuma gudunmawar da iyaye mata kan bayar domin ci gaban harkar fina-finai. Kar ku manta za ku iya ci gaba da wannan muhawara a zaurukan sada zumunci ko kuma a yanar gizo, ko kuma kai tsaye ku tafi handle ɗina a AA Sharif a Twitter ko a Instagram. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shirya kaga akwatin talabijin ɗinku, nake cewa mu haɗa mako na gaba insha Allahu ma'assalam.